Rahmatullah. Barkanmu da zuwa tashar MK Online. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna mana bayanai akan yadda tsari na mining na Yescoin yake, da kuma bayani akan ya tsarin launching nasu zai kasance, da kuma me za su yi amfani da shi, shin da wani level ne za su yi amfani ko kuma da coin, da level ne za su amfani ko kuma da yawan coins. So kusan zan iya cewa tun da zuwan kamar su Hamster da sauran coins, kaga Tomarket, duka akwai mining ne wanda suke magana akan level naka. So za mu gani shin su Yescoin sun yi buƙaci sai kana level ne ko kuma me a kawai token za su yi amfani da shi. Kuma Yes Coins coins ne wanda yake ana da alaƙa da Ton blockchain, kuma yana da alaƙa da kusan tun da kaga a da Doge da Ton da abun nan Notcoin. To duka suna, kaga wannan hoton shi ya tabbatar ma duka alaƙar su. Wannan hoton da muka fara shiga na farko wanda yake ƙara numa ina mun tabbatar da cewa suna da alaƙa da Ton. So gaskiya ba wai coins ne za mu yi wasa da tunda dai akwai Yes Coins nan kasa kala uku ne. So wannan shine muke sa ran cewa shine legit wanda ya fi kowanne a ciki. Kullum akwai daily task da ake shiga a gashi nan daily task, gashi nan kuma Yes Coins onboarding. To kowanne wannan ruwa ne wanda in kana shiga kana yin sa daily task za ka dinga samun commission a ciki. So me ya kamata mu yanzu? Za mu fara duba akan yadda tsarin mining nasu yake. So mun sani ya yadda tsarin mining na Yes Coins yake. Abu na farko, idan ka shigo za ku ga shi ba daddanna ake ba, gogewa ake kamar yadda ake yin na Tomarket. Duk wanda yake na Tomarket ya san gogewa ake. Goga za ka yi, sannan akwai dama wadda za ka dinga boosting. Bayan ka yi boosting, so gashi nan wajen N kenan. Bara nuna muku wajen da na shiga shi wajen N ɗin. So idan kana so ka shiga wajen N, so ga inda za mu zo nan wajen shine wajen N inda na zagaye ɗin nan. So E ne za ka je ka duba duka task wanda za ka yi domin ya baka dama ka tara da yawa. Daga can saman ku kalla za ku ga a level namu muna level 7 a nan. Ga yawan coins namu muna da miliyan 56. Ga daily task ɗin mun ci na yau, sauran awa 15 mu sake cin wani a nan. So ga squad squad wanda suke a ƙarƙashin shi wannan Yes Coins. So yanzu bari mu tafi yadda da gaske tsarin mining nasu yake. Na gaya muku ana goggogewa ne, ana goggogewa, kuma akwai dama da take zuwa ta wannan boost ɗin. In dai ka shiga zai baka dama ya fito, zai rinka baka double na abin da yake baka. Duk wanda yake mining ya san da wannan. Sannan in baka danna mana subscribe ba ka danne, ka daure ka danna mana subscribe saboda samun sabbin update mun kawo. Kuma wanda bai samu ya fara mining na shi wannan Yes Coin ba, link yana kan description, so ka duba ko comment section zan sama shi. So sai kuma mu je ina, sai kuma nan bayan wajen N da na gaya muku, bara mu su buɗe mu ga tasks ɗin. Wannan shine daily task na farko, kuma gashi nan wajen shine daily task. Wannan kuma task ne wanda idan ka yi shi ka wuce. Wannan kuma special task ne. So a cikin special task kaga suna da magana a kan zaka connect na OKX. Bayan yanzu mun sani OKX yanzu ta daina aiki a Najeriya, so ba mu a cikin wannan. Ga cards zaka yi dai task na cards da muke mining da W coin duka da muke mining. So duka wannan Yes Kifa, Yes Kama, Suma, Yes, ga sanan duka waɗannan bayanan duk task ne wanda idan ka je ka yi su zai ƙara ma yawan token naka wanda suke special one, wanda idan ka yi ba buƙatar ka sake. Idan kuma muka dawo nan, kaga su kuma nan daily task ne. Daily task wanda gashi nan daily task ɗin da kullum zaka dinga zuwa kana yin sa ba sau ɗaya ba. Bari mu shiga daily task mu gani. So wannan kullum zaka iya dinga zuwa kana yin sa, ba wai so da sau ɗaya ba. Cikin YouTube ne za su kai ka kalli bidiyo, da ka kalla ka dawo za su baka dama ka yi claiming na. So bayan ka fito da ka danna checking, in dai ka je ka kalli bidiyon za su nuna maka ka yi daidai wajen checking ɗin, za su gashi sun baka dama yanzu sai ka danna claim. So duka task ɗin in dai na kallon bidiyo ne ko ka shiga ba sai ka tsaya gaba ɗaya ka kalli bidiyon ba. Ga wani task nan ma na Tomarket, ga na Twitter nasu za ka shiga, ga Telegram, duka haka task ɗin idan ka bibbi zai baka dama ka tara coins nasu da yawa. Kuma gaskiya wannan token ɗin bai yi alama da token wanda za su yi amfani da level ba. Bai yi alama da wanda za su yi amfani da level, wai level ɗinka ba wajen raba ma coins. Duk wanda ya yi coins na baya, musamman ma Notcoin, mun sani Notcoin kawai in dai kana da token yawan coins shine za ka tsira da kuɗaɗe da yawa. So ba ruwan su da ba su zo da babu inda suka ce magana wai level ko abin da ya kama da haka. So yanzu bari mu shiga my ɗin nan. Duba duka bayanan da ya shafe ka akan sannan akan wani level kake. So muka duba a nan wajen, gashi nan daga sama suka ce ga sunana nan, ga level ɗin da nake a nan level 7, ga yawan coins da tara a sama. Suka ce unlocking big gem soon. Akwai wani abu da za su zo da shi wanda to ba mu san shi ba, dole sai sun kawo, za mu jira su. So abin da yake akwai a shi sai nan connecting wallet. So already yanzu fa tabbatar.
Da wani wallet za a yi connecting ba, amma dai za mu jira su mu gani. So duk wani abu da ya zo da shi za ku ji mu tare da shi. So amma dai gaskiya sun nuna cewa something is coming wanda ba jima za a yi nan gaba da yin mining nasa ba, kuma za a yi listing shi ne wannan Yescoin ɗin. So gaskiya wanda bai samu ya fara ba, ka duba kan description ko comment section, zan sa maka link ɗin, sai ka samu ka fara shi. Domin gaskiya muna sa ran shi ma mining ne, domin duk inda ka ce yau gashi mining fa zai amfani da token nasa. So ba ruwan shi da me kake yi ko baka wani abun, ko in dai ka zage ka tara token ɗin. So insha Allahu za a samu alkhairi a cikinsa. So wannan boost ɗin kusan shine zai baka dama ka dinga samun ninkin abin da kake samu. In dai za ka dinga yin wannan boost ɗin, za ka ga kana samun abin da kake samu. To da wannan damar kake da ita. Sannan sai wajen friend, inviting friend kenan, gashi nan da ƙasa nan inda aka sa friends. So bara zan zagaye mana shi nan wajen kenan, wajen da aka sa friend ɗin nan. So idan muka shige shi, gashi nan maganar da suke a nan wajen, idan na jawo ƙasa ga yawan wanda tara nan, total reward da na samu daga friend ina da miliyan 37. Sannan gashi nan invite friend, gashi nan na invite mutum 239. So duka wannan friend ɗina ne wanda suke mining a ƙarƙashi na. Gashi nan idan ka invite duk mutum ɗaya kana da guda 1,000. Ba guda 1,000 ba ne nan. Idan har ka inviting wani task ne wannan, idan ka inviting mutum 500 za su ƙara ma guda miliyan 15. So gashi idan ka inviting mutum 1,000 za ka yi su ƙara ma miliyan 20, kyauta za su baka shi wannan. So haka tsarin referral ɗin yake. So haka in dai mun dage Yescoin insha Allahu. Sannan a kwanakin baya ɗan yi magana akan lokacin listing, sun ce wai sun sa ranar listing, mutane ana ansa rana. So gaskiya wannan zance ba gaskiya ba ne. Ba su fitar da actual day ba, kuma sun tabbatar da cewa something good is coming. Kaga ba jima za a yi ana mining ba. Ni dai a shawarar da zan ba mu anan, kawai mu yi haƙuri, mu dage, mu dinga yin kowane task da ciki, sannan da daily mining. Shi zai baka dama ka tara token ɗin. Kar ka yi amfani da wani tunanin level. Wancan level da kansa yake ƙaruwa. The more kake tara cikin wannan token ɗin, the more wannan level ɗin naka yana ƙaruwa. So dai wannan shine, wanda bai fara mining ba, link yana kan description ko comment section. Allah ya ba mu sa'a.